Ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ko ya mutu sai an daure shi. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, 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 ga mutum.
Waye na tsakar gida? Waye? Baba? Ya aka yi kuma kana sanda a cikin gida, kai da gidanka?
Oyoyo yaya, oyoyo yaya. Yaya, sannu da zuwa. Yaya, ka samu aikin?
Zai dai ki aje.
Yaya, sannu da zuwa. Yaya, na ka yi kyau.
Kai da gidanka kuma ka zo kana ta sanda a cikin gida? Lafiya dai ko?
Mama, dan Allah, dan Annabi. Mama, ki yafe mu. Mama, na san na ɓata maki rai. Amma dan Allah ki yafe.
Yanzu dai sauran abincin nan ki je ki kawo mashi. In kuma ka gama ci, sai ka nemi ruwan da za ka yi wanka. Ai ko da ka tafi ni ba tsine maka nake ba. Allah ya maka albarka. Bari in shiga ciki, dama ni ma sallan zan yi.
Allah ya ji kan babanmu.
Bari in shiga, ni ma sallah dama zan yi.
Zuciyarsu da illa.
Ranka ya daɗe, barka.
To ya shugaba?
To wallahi sai godiya.
To madalla, ya aka yi?
Wallahi yau aiki ne ya zo malam, mai gida ya turo ni. Ya ce mu zo, ana inviting ɗinka daga nan wajen namu.
To yanzu abin da za a yi, tunda abin ya zama ga haka, yanzu bara in ɗauro alwala, zan zo in same ku.
To ba matsala malam.
A sai ina zuwa, sai an same ni.
To ba matsala.
To madalla. Ya ne kiya ku da ke zan zo sai je da za a yi. Na gode ɗan sanda. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma haka ne.
Ga mutum, ga mutum, ga mutum.
Allah dai mai gida. Mai gida, barka da zuwa. Yayi mai gida. Ga jama'an ka nan duk na tattaro masu.
Barka mai gida.
Wannan shi yake tafe da gudun kutu. Wannan kuma shi ke riƙe da zawiya.
Ni nake riƙe da zawiya, har da mandawar da bakin ku.
Wannan kuma shi yake tafiyar da gwange.
Mai gida, gwange 1 da gwange 2.
Wannan su ne abokan harka, mai gida.
To, wato me?
To dama mai gida, irin wannan shammatan mu da kai ka shigo shine na ce bari mu tattaro su mu taho da su, saboda ni ma wannan shine gani na da kai na farko. To kaga na ce yau gaba ɗaya su ma su zo yau, su ranar sa'a ce ma a gare su, saboda su ma sun zo sun ga mai gida.
Wai dakata. Ai ka kawo min na cikin gari ne. Na wajen gari guda ɗaya ka kawo min. Ina ragowar suke?
Eh mai gida, wato abin da yake faruwa, su ɗin suna nesa da gari ne. Saboda muna da akwai na mu na gareji bai zo ba, akwai na London gidan banda shi ma bai zo ba, akwai na kasuwan shanu shi ma bai zo ba, amma duka mun je mun har haɗo kan kuɗaɗen hannunsu, Duka sun karɓa, zuwa nan gaban sun tashi su ma za su zo Allah ya.
Normal ya yi haka. To amma komai ku tattara shi kamar inda aka umarta, ku dawo da kuɗaɗe, kayan da suka rage a ƙoƙari a sai da su, saboda za mu canja harka ne, kun gane? Saboda sai da ba da ƙafa, ba zai yi a ce kullum ana harkar illegal ba. In an ga ɗan fili ko gona a siya, saboda za shekarar nan za mu iya yin noma.
Eh, gaskiya ne.
To don haka kawai normal ne, duk wani abu ya kama kawai za mu da abin da aka yi yayi kawai.
Sai mai gida, akwai wani abu da nake so faɗa ma, amma dai kai ku kuwa ne. Mai gida, kana ji ko?
Ina jin ka.
Akwai wani ne wanda yake dan kawo mana tangarda a alƙallan mutane. Akwai Mr. No Friend. Shi yana yawan bani ciwon kai akan harka. Shi yana nan baya bayan tudun nan ne. Yana bani harka. Yana bani matsala a harka. Saboda abin da yake faruwa, shi kwata-kwata bai yarda da kowa ba. Kuma shi baya zama da kowa, ba shi da aboki. A duk lokacin da ya ga daman aikata abu zai aikata. Saboda duk lokacin da muka haɗu da shi, kare jini biri jini muke yi da shi. Shi ne nace to ba in gaya ma, saboda kai zaka iya tunkararsa ka same shi ku sasanta, saboda kai zaka iya da shi. Yawwa, zai mana amfani a harkar mu in ka shigo mana da shi tafiyar mu, saboda gari an samu zaman lafiya. Sai kuma gidan dambe akwai Santo da shi da jama'a shi, amma shi wannan yana son mutane. Sai dai shi kwata-kwata shi ba a rashin gaskiya ne da shi. Shi ma in ka same shi ka shigo da shi cikin tafiyar mu, to shi ma za a zauna lafiya mai gida. Dukan mai gida in za ka same su kan ka bar nan ka same su ku gama a sasanta harkar nan, mu zauna dukan mu ɗaya da mu da su, saboda gari yayi lafiya.
Wannan No Friend a ina zan gan shi?
Yanzu ma za mu iya tashi mu tsallaka za mu same shi bayan nan, amma ni ba zan je ba mai gida. Zan nuna ma daga inda yake, kai sai ka ƙara ku gaba, saboda kai na san za ka iya da shi.
To shi kenan. Yanzu za a iya yin haka. Ko yanzu.
An gama shi.
Sunana Nazifi, amma an fi sani na da Fir'auna.
Fir'auna.
Fir'auna fa kace fa.
Fir'auna ne ya biyo ni.
Ni fa Fir'auna ma ba tsoronsa nake ba. Kai! Kuma Allah ya isa.
Wai ya na ga muna kama sosai ne, ko dai giyan nan da na dan kurba ne.
Allah ya biya, za mu zo ne.
Samun ita a nan da Allah gare.
Amma kai maye ne ko?
Yarinyar na fa duk inda take wallahi sai kun nemo mu ita.
Yanzu ta ce ta nuna ɗana kuma aka harbe shi.
Ra'ayi da son kai suna da bambanci, killace kai kuma da sanin kaddara. Tabbas wannan idan ka iya gudunka kana zuwa ga matsira. Menene bambancin mai ciki da kuma macen da bata da ciki? A yayin da aka zo haihuwa, a nan ne kadai ake tantancewa.
Na sai wallet, na yi jimillar kuɗin na sa su a ciki.
Duk wanda muka samu daga kan waya, zobe, kuɗi, wallet, kai har slippers, wallahi kwacen ta za mu ka caji kanka yanzu nan.
Kamar ya in da kaina.
Ya wula.
Kai garin yaya?
Kawai ta kai ta kai kawai.
Sai na yi tsiya wallahi sai in zagaye.
Tutiya.
Ina ta yi?
Nan nan. Me haɗa ki da wannan azalin?
Kira na inda babu kowa, ni kuma shine na ji tsoro na.
Shine kika yi wannan gidanmu saboda ni ne mai ƙararren kwana ko?
Tutiya. Ƙudurinsa iri ɗaya ne tare da abokin tarayyar tasa, sai dai kuma a inda bambancin ƙudurin nasu ya bambanta, ganin cewar albasa ta yi kama da kabewa ne, inda yake kallon kuma gurji ya yi kama da mai ɗiban masara. Tutiya.
Ka zuba ido daga nan zuwa ƙarfe 10 na safe zaka ji ana jana'ida.
Hallaka ce ta zo a hallaka 'yan gidansu.
Tutiya! Daga shahararren kamfanin nan wanda suka saba kawo muku shahararren fina-finai, Blue Sound Multimedia, labari da kuma tsarawa Umar Bana, mashirin shirin Khalil na Ƙwarai, ba da umarni Muhammad S. Bashir.
To ta za mu gane? Wannan wace irin musifa ce, ranka daɗe?
Tutiya! Randa mai kama da tulu.
Ga mutum, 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 ga mutum.
Kaga nan da iyakar wurin. Abin da ya kama daga can zuwa abin da ya kama daga can zuwa can da baki ɗaya ce iyakar gonan mutum zuwa wannan zuwa can zuwa can iyakar. Eh, gonan magada ce, so ake a sayar da ita. Dan haka yi ƙoƙari ka kira mai gidan nan naka a zo a gama wannan magana kawai a ba magada.
Ka san me? Bara yanzu in kira mai gidan a waya sai in ji. Hello? Eh, mai gida. Eh, dama akan maganar gona ne. So na samo gona yanzu a area ta Zabarmari. Eh, gonar za ta yi sosai, za ta yi abin da muke buƙata. Eh, yanzu idan sun cire amfanin gonarsu, sai mu zo da kai, sai a ba su kuɗinsu. Eh, za ta yi sosai abin da muke buƙata. Ok, shi ke. Yanzu na faɗa ne.
To ya yi kyau, kaga dai gonar waje ne mai kyau wanda yake nan amfani. To amma so ake a sayar dai a ba magada hakkin su, ka gane ai. Kuma ka san yanayin ƙauye, duk inda aka ce za a sayar da waje ne wanda yake mutane za su zo su nuna cewa suna so kuma ba saya za su ba. Dan haka kawo mai gidan naka daga cikin birnin nan a zo a gama maganar nan, a sayar da gonar nan, a ba magadan nan hakkin su, kowa ya kama gaban shi. Ko ba haka ba ne?
Daga can ka ce wa zuwa can.
Wancan gefen zuwa abin da ya kai wancan rumfan zuwa wannan duka gonan magadan. Insha Allah ai ya gama a zuwa ba su kuɗin su ba tare da kowa ya sani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, Allah taimake ka, ta samu kenan. Wani kangon za a siyar kenan. Ka ranka daɗe.
Ba kango ne ya samu ba. Wajen 'yan sanda za mu je da kai. Eh, sai dai zuwa ka siyo da kangon yau. Shine abin da ke ga maka. Wautan magana ke fito a bakinka. Yarinya ta zo ta nemi ɗanta, ka buɗe baki ka ce an kashe, wai hannun na kake. To DPO ya turo ya zo min da ɗan sanda ya ce in zo da kai.
Ranka daɗe. A ce ba na nan.
Shine wautan magana ka.
A ce ba na nan.
Ni zan ce ba? Ni zan faɗi.
To a ce ni ma na rasu mana.
Kai? Ka san mutuwa kuwa?
Eh?
Baka san mutuwa
To yi kenan, bari in je in guda an dawo.
A'a, a can akwai wajen gudawa a can. Eh, sai kai a wajen 'yan sanda akwai ban
Ba a musu gudawa a can, doka ne.
A akwai nasu daban ai da ake musu. To ka shirya za ka yi mu tafi.
Ranka dai ka taimaka.
Da kai yanzu magana ka san irin wanda zaka furta.
To na janye wancan magana.
Wuce.
Wancan nace an kashe.
A sai da ka janye a can.
Inna lillahi.
Yawa, amma a nan dai ni ba ta janye a wajena ba. Amma mu je. Mu je.
Yanzu ranka dai ba da ba.
Ba Bayani da zaka musu.
To bari musu bayani.
Mu je. Da kai nuna kuwa. Wallahi ban saurara ma ba.
Na tafi.
Za ka tafi ina?
Wai in musu bayani.
Na me? Ba wani bayani za ka musu.
La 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 la.
Ba wani Yan bayan ba zuwa ba.
Na kaina, na kaina.
Kullum.
Allah ba ƙaramin wannan gayar ranar nan da muna zaune.
Ke, na baza kayana tsakar gida, an hadari ya taso ki kwashe man, ni na fita.
To shikenan yaya, an gama, a dawo lafiya.
Wai wannan ranar nan muna zaune da ki ya zo ya wuce nan ya zare wuƙa, wai wane ne shi? Me yake yi? Me aka mai?
Eh wallahi yayana ne. Wai ne wai shi wai Ortega ya yi masa rauni, shine ya tafi da
Ortega? Ortega.
Kai.
Wane ne kai? Wayi kai da ni har zan biyo hanya ka zo ka bangaje ni? Yakka guda nawa take?
Yaro yaro ne a ko'ina, dole yaro uwarsa ta ɗauke shi ta bashi mama ya sha. Shi yasa saken me na yi, me ne wa Ubangiji na da har wannan ɗan ya zo ya bangaje ni? Baka san eriyar da ka shigo ba. To ni ne Ortega, ni nake kashewa, nake birnewa, kuma in zauna in yi jaman jana'iza a lokacin da na ga dama. Daga ɗaya zuwa biyu zuwa 100 a cikin garin nan, ba wani shege da ya isa ya zo ya bangaje ni ya tsaya ya magana da ni.
Na rantse da girman Allah ƙarya kake yi. Ka je, ni ne Bahar Gwaji. Idan baka san ni ba, iyayen gidanka sun san ni. In baka da iyayen gida, ka je ka tambaya. Tsiyata ba na yi a gari sai a daji. Na rantse da girman Allah daga rana mai
Ke yi. Kai ko? Kai ko? To ka je man. Au, tsayawa kake yi? Ba komai. Area ta ce zan nuna maka cewa lallai ilalla ka taɓo bakin wuta kuma sai ta ƙona ka.
Me ya faru?
Ina ji. Kawai ki ji. Zan kolo ki. Ki shiga gida kawai. An jima zan dawo ba ku.
To amma baka gaya min ko me ya faru ba.
Har gida muke je gida kawai.
To shi kenan, sai da safe. Big boss.
Hey, Fitila. Wetin happen? I dey for my territory. Okay.
Big boss.
Fitila.
Boss, boss me.
It seems like you don't know my attitude.
But where I know you, sir, and I'm really respecting you, sir.
It seems like you don't know me about money. No matter how our relationship is, no matter how we build our relationship, when I say money, money after my mother, my father, money is my third priority.
Yes, sir. I know that, sir.
You can dare be a witness the time that I conquer my own brother because of money.
Rufe mana baki ba.
Yawa Moni, me yake faruwa?
Wannan shine wanda ya yi barin zancen nan ya ce an kashe ɗan gidan matan nan ta yi report ɗazu.
Ka san Allah ban faɗa ba.
Kai kai mana shi. Oh, shine wanda ya yi wannan magana ta barin zancen ya kashe.
Ka san Allah ranka da
Kai, yi mana shiru da Allah.
Kai, ka sake magana kai.
Na mai anguwa yake?
Mai anguwa ya tafi.
Kai, kai, kai.
Kai aka tambaya.
Ka san Allah ni ban san komai ba.
Za ka min shiru ba?
Shiga. Ciki na shiga. Tabbas na shiga ciki.
Bara mu je.
Mai unguwa yana can baya. Amma yana hanya zai shigo.
Mu je, mu je.
Sergeant.
Yes, sir.
Ina wuni?
Malam, ka san wannan?
Ban san ta ba.
Ke hajiya, kin san shi?
Na san shi ranka ya daɗe. Shi ne wanda ya bani labarin mutuwar ɗana ya ce wai an kashe shi.
To ina ɗanta yake? Wa ya kashe mata ɗanta?
Eh?
Da sanin ka aka kashe mata ɗanta ko kuwa?
Wallahi da wallahi ranka da su ban da baka ne. Billahi lazi ni tsautsayi ne yasa na faɗa kai mahaukaci ne ni fa. Kaka na taɓa hauka Allah. Ni dai abin da na sani wata rana.
Ga mutum.
Ungo Alamin, ka je ka siyo min kayan miya na 500, kai sauri dan Allah, kar ka tsaya a sakaji. Kai sauri. Kar ka kula ka ai ka kai min da kuɗin nan fa. 500, kar ka tsaya wasa kaji.
Ya mutu sai an daure shi. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum.
Ai zo nan.
Ga mutum.
Baka ji ba, kawo kuɗin nan.
Ga mutum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ga mutum.
Malam.
Alaika salam. Ya kai?
Malam, ƙara na kawo. Yaron ka ya fasa ɗana kai. Saboda haka ina bin ba'asin hakan. Amma ni na yafe, amma ina bin ba'asin hakan. Sai an biya ni, daga asibiti nake.
Na 3,000 suka rubuta.
Wannan magana haka take.
Ni zan biya yanzu?
Ƙwarai ma kuwa, ko kuma in kai ƙara. A bi min.
A'a. Ta ba ta kai mu ga haka ba, kai aka kai haka. Kana da hankali kuwa?
Yawwa.
Eh? Kana da hankali kuwa? Ya zan yi?
Kuɗi za ka bani, malam.
A'a, ya zan yi? In Allah yanka maka zar wahala ai ka fige ta.
Ha? Ka duba da kyau ka gani, malam.
Haka ne. Haka ne.
Allah ya taimake ka. Na kuma gode.
Ni ne da godiya. Kai kuma yanzu sai ka ci uwarka. Mu je ciki, daman uwar ta kai tana Saudi, abin da ta roƙa ma kenan ai. Mu je. Mu je. Allah ka ci. Ita ta kakka. Ban nan. Ai daman tun da uwarka ta ce za ta tafi Saudi, na san ba abin arziki za ta roƙo ma ba. Bar unguwan nan. Wallahi sai ka bar unguwan nan. Dan iska kawai.
Ga su nan wayannan, ka riƙe, me zan yi da su? Kai ne ɗan wa neman su.
Shine abin da ya faru.
To shikenan, na fahimci duk abin da yake akwai. Ku ji a ɗau statement ɗinsa, in an gama kuma abin da bincike ya nuna sai mu ga abin da za a yi.
Yallaɓai, yallaɓai.
Na fi ka dattin ƙwaƙwalwa.
Na gani.
Allah.
Na gani.
Da haka ka nutsu ka gaya masa abin da ya faru.
Menene sunanka?
Baba Tsomodo. In kiya tsoho da tsoron Allah.
Waye tambaye ka?
Ya haƙuri.
Ofisa, kullum maganin sauro.
Kai, ka kiyaye ni fa.
Yaro da sauro ne?
Akwai sauro, baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waye ga inda ake
Ina da malaria ne, ina da malaria.
Wace unguwa kake?
Na dangare. Allah, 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 Allah.
Numban gida fa?
Ba ƙofa a gidan.
Sa ka ji fa bai rige ba.
226.
Kai. Ai ina ganin ana ji kofin wannan abin da zai fi sauƙi ya tuɓe ma kayansa.
Okay, sir.
A kira ofisa ya zo ya shiga da shi ciki.
Okay, sir. Cire hulanka.
Sai malum malum.
Riga? Ki yi haƙuri, Hajiya.
Ki daina yin kuka. Za mu yi bincike akan duk wannan al'amura in Allah ya yarda. Ki je ki sallah, ki dan huta kafin mu gama bincike za mu san me ya kamata a yi.
Ranka ya daɗe, a yi min adalci, ka taimake ni yadda Allah ya taimake.
Na gode, sai an jima.
Yes, boss, I know, but please, I'm your boy. I'm your boy. Boy, boss, you know what I can do, what I cannot do. So by God's grace, I will try my best to bring the money completely.
Where is my money?
Sorry, sir, it's not my fault, sir. It's one of my G, sir. The boy is trying to flame my sense, but I will try my best to bring your money completely by God's grace.
You know me by your boy or your colleagues, I come give my goods. You don't know how we used to suffer, how we used to struggle before we bring the goods.
Yes, boss, I know.
I will travel to South Africa.
All right, sir.
Before I came back, make sure you go gather my money. You gather my money, 1 naira. When you bring those money without 1 naira, Hitler, I'll kill you. Suzu.
Big boss.
Tell this guy, when he didn't bring those money complete, make sure you bring out his throat.
Big boss. Hey, shebi you hear am? You hear am, abi?
See, my big boss na fire. Don't play with fire. If you play with fire, fire will burn you.
Hey, hey. Keep quiet. Behave as a woman. Don't try me. You got what I'm saying?
Ah, wait oh, wait. Let me show you what man can do. A woman can do it better.
Wai tsaya, me yake faruwa? Ni ba ban san abin da ake nufi. Kawai na ji ana cewa fire fire.
Hey, yeah, Tanko, I'm sorry. I don't know say you no go to school. Brother, light him abeg. Eh.
Wai tsaya, wai wannan yarinyar ta rena mun hankali, zagi na teku ne?
Ba wai zagin ka ce ba.
Eh.
Kawai dai da farko ya ta yi magana cewar ko kai ba kai makaranta ba ne.
Ban yi makaranta ba?
Eh, ba wai maganar zagi ba.
To shi ogan ma yayi makarantar ne, rabin su kudu rabin su arewa ne. Ni da na je islamiyya an gaya min wani karatu.
A bar wasa uban kake gaya?
Dalla ka bari dalla.
Waye?
Bako ne.
Wannan shegen mugun ya dawo. Ana zuwa.